Farida has. The recent flooding in Nigeria has escalated into an overwhelming disaster affecting many states. Despite several warnings from National Emergency Management Agency, preparations in Jalingo, Taraba State capital, were inadequate, and now residents are calling on the government for urgent assistance. Our correspondent takes a look at this situation and now reports.
Flood happens when water from river, lake, or ocean overflows onto the land around it. Too much rain or melting snow are the main causes of floods. Sometimes the soil in the ground can make a flood worse. Despite advanced warnings from meteorological agencies, many states, including Taraba, were not adequately prepared. The lack of preparedness has led to significant devastation. Every year in Taraba State, floods have caused extensive damage and displacement. Residents described the situation as worrisome, calling on the government to intervene.
Gaskiya muna fuskantar matsalolin ambaliya. Ambaliya na ruwa yana mana ta'adi sosai. So kiran da nake a gwamnati ta taimaka a dan mana lambatu. Don yan bubbuɗe lambatu din, insha Allah za mu samu karancin wannan ambaliya din.
Muna nema, muna kiran gwamnati ya zo ya taimaka mana, ya duba mana kwalbatin namu nan, ya gera mana daga Nasarawa har zuwa kwalbin nan, a gera mana. In an gera mana kwalbati, komai ya yi mana sauki.
Muna roƙo gwamnatin nan da take tafiya a mazauninmu na mu 'yan anguwan nan, muna neman alfarma dai a mazauninku na ku wakilan jama'a, ku nema mana alfarma na batu maganan kwalbati da muke muna fama da karancin kwalbati.
When contacted, the district head of Domayo, Mayo Gwoi Ward in Jalingo, the Taraba State capital, Umar Adam Abubakar, called on the residents to take necessary measures even before the government intervention.
Kamar yadda kuka gani da idonku. To alhamdulillahi, kamar yadda kuka gani da idanuwanku kuma kuka ɗauka a na'urorinku kuka gani. Wannan matsaloli dai ba yau bane ya fara faruwa. Mu kamar mu a wurinmu experience ne is for long. Kuma mun sha kiraye-kiraye ga waɗanda suke da hannu da shuni domin su kawo mana tallafi. To abin da dai muka yarda da shi shine komai da ka gani sai Allah ya nufa. Amma muna kan kiraye-kiraye ga shugabanni waɗanda suke da hannu da shuni don su kawo mana agaji. Babbar matsalarmu da muke fuskanta a wannan wuri shine kawai babba na farko rashin drainage. Drainage da bamu da shi ta wannan gefe da ta kuma ta wancan gefe, wadda idan ruwan ya zo shi yayi yawa shi yake shiga ya haɗu, domin wannan ruwan da yake gangarawa in ruwan kogi ya zo yana da ƙarfi, baya ba shi dama ya shiga kogin ya wuce. Ruwan kogin yana da ƙarfi sai ya ta overflow yana shiga gidajen mutane.
All efforts to speak with the State Emergency Management Agency proved abortive at the time of filing in this report. Khadija Usman Gado, Haske TV News.
Dr. Agbu Kefas, the governor of Taraba State, has recently appointed over 1,000 aides. This decision has sparked diverse public opinions, with reactions from the residents in Jalingo, Taraba State. Our correspondent Farida reports.
Some people see this as a positive move towards inclusive governance and job creation, as well as fostering inclusivity and create much needed jobs in the state. However, critics are concerned about the potential for increased financial burden on the state's budget.
During politicking, there are people that stood for him. There are people that propagated his idea. There are people that advocated for support for him. So this is the right time for compensation. And compensating them will make the atmosphere very conducive for him during re-election.
I think this is a welcome development from the governor because looking at the condition of the country and the way youths are roaming around, so it's a good thing the youths are getting engaged in this aspect.
I look at this as a kind of individual development, and this more than 1,000 people that were offered an appointment have a very good role to play in the economic and political development of Taraba State. And I'm sure The level of unemployment and poverty in the land would also reduce, because in one way or the other, if they receive salary, the impact of what they are collecting at the end of the month will touch different part of the society. So I support this, and I'm sure this is going to be a great development in Taraba State, and is going to boost productivity and welfare in the society.
The debate continues as the people of Taraba State wait to see the outcomes of this significant decision. Farida Sanusi Abubakar, Haske TV News.
The Minister of Education, Professor Tahir Mamman, has announced that a new curriculum will be introduced for secondary schools nationwide by September 2024. This announcement was made during the ongoing 2024 Joint Admission and Matriculation Board, JAMB, policy meeting in Abuja. Khadija Gado completes the story. We will now take a break. When we return, Haske TV News will continue. Please stay with us.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and villages better.
ACReSAL is here to tackle deforestation, land degradation, erosion, desertification,
drought and climate change, repair damaged lands, show good farming methods and increase food production.
From Adamawa to Zamfara,
ACReSAL is here.
Across 19 northern states, FCT.
ACReSAL is here.
ACReSAL is here to make our communities, rural areas and lives better.
ACReSAL is here.
Domin kowa da kowa, for the women, farmers, youths. Domin gogo da baba.
Adamawa, Bauchi, Benue, Borno, FCT.
ACReSAL is here to restore your land.
Gombe, Jigawa, Kaduna, Kano, Katsina.
ACReSAL is here to restore your land.
Kebbi, Kogi, Kwara, Nasarawa, Niger.
ACReSAL is here to restore your land. Plateau, Sokoto, Yobe, Taraba, Zamfara.
ACReSAL is here to restore your land. ACReSAL is here to green our environment. ACReSAL is here to make life better.
The National Examination Council wishes to inform the general public that registration for the 2024 Senior School Certificate Examination, SSCE External, has commenced. Registration for the examination is to be done on the NECO website, www.neco.gov.ng. Candidates should note that there will be a biometric verification during the examination. Registration fee, 22,250 naira only per candidate, excluding other items. Payment is to be made into NECO Treasury Single Account, TSA, through 5 payment methods. 1. ATM card. 2. Internet banking. 3. USSD. 4. Wallet. 5. Bank branch. Closing date, Wednesday, the 6th day of November 2024. For further information, please visit www.neco.gov.ng or any NECO state office nearest to you. Announcer, Professor Dantani Ibrahim Wushishi, Registrar, Chief Executive.
Welcome back. If you're just joining us, this is Haske TV News. President Bola Tinubu has approved the appointment of Mrs. Didi Esther Walson-Jack as Head of Civil Service of the Federation with effect from August 14, 2024. This is contained in a statement signed by Chief Ajuri Ngelale, Special Advisor to the President, Media and Publicity. Mrs. Walson-Jack was appointed as Federal Permanent Secretary in 2027, sorry, in 2017 and has served in several ministries. The new appointee will take from the incumbent head of Civil Service of the Federation, Dr. Folasade Yemi Esan, who is due to retire on August 13, 2024. President Tinubu, while thanking the outgoing head of service for her stewardship, tasked in the incoming head of service to discharge her duties with innovative flair, integrity, and adherence to the extant rules and regulations of the civil service of the Federation. The Minister of Education, Tahir Mamman, has granted approval for the Joint Admission and Matriculation Board, JAMB, and Nigeria Tertiary Institution to admit at candidates from the age of 17. This followed objection by head of tertiary institution present at the policy meeting on the 2024 admission organized by JAMB and held in Abuja on Thursday. The policy meeting is a forum for crucial stakeholders in the admission process into tertiary institutions in the country, including university vice chancellors and registrars, rectors, and provosts. The JAMB registrars and other officials of the examination body and principal officers of the Monitex, respectively. That has been the news. I am Farida Haq. Stay tuned for the Hausa translation. From me, is a good night.
Jama'a, barkanmu da warhaka. Ga fassarar labarun nan cikin harshen Hausa. Ni mai gabatarwa Bilkisu Abbas. Ambaliyar ruwa a Najeriya a baya-bayan nan ta rikide zuwa wani babban annoba wanda ya shafi jihohi da dama. Duk da gargaɗi da dama daga Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta ƙasa, shirye-shiryen da aka yi a Jalingo, babban birnin jihar Taraba, bai wadatar ba. Yanzu haka mazauna yankin na kira ga gwamnati da ta kawo musu ɗauki cikin gaggawa. Ambaliyar ruwa tana faruwa ne a lokacin da ruwa daga kogi da kuma teku ya zo da ƙarfi. Yawan ruwan sama na iya haifar da ambaliya. Duk da gargaɗin da hukumomin hasashen yanayi suka yi na tun farko, jihohi da dama, ciki har da Taraba, ba su yi shiri sosai ba. Rashin shiri ya haifar da babbar ɓarna a kowace shekara a jihar Taraba. Ambaliyar ruwa na haddasa ɓarna da kuma raba mutane da gidajensu. Mazauna yankin sun bayyana lamarin a matsayin abin damuwa, suna kira ga gwamnati da ta taimaka musu. A yayin da ake ƙorafi a kan lamarin, mai unguwa Umar Adam Abubakar na Domayo Magwai a Jalingo, babban birnin jihar Taraba, ya yi kira ga mazauna yankin da su ɗauki matakin da suka dace tun kafin gwamnati ta sa baki. Duk ƙoƙarin da aka yi na yin magana da Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta jihar ya ci tura a lokacin da ake haɗa wannan rahoton. A kwanakin baya ne gwamnan jihar Taraba, Dr. Agbu Kefas, ya naɗa sama da mutane 1,000 masu taya sa aiki a jihar Taraba. Wannan hukunci dai ya janyo ra'ayoyin jama'a daban-daban tare da martani daga mazauna Jalingo, jihar Taraba.
Wasu dai na ganin wannan mataki ne mai kyau na samar da shugabanci na gari da samar da ayyukan yi, tare da samar da haɗin kai da samar da ayyukan yi da ake buƙata a jihar. Duk da haka masu sukar sun damu game da yiwuwar ƙaruwar rashin aiki na tsarin mulki da ƙarancin kuɗi a kan kasafin kuɗin jihar. Ana ci gaba da muhawara a daidai lokacin da al'ummar jihar Taraba ke jiran ganin sakamakon wannan gagarumin ƙuduri. Ministan Ilimi, Farfesa Tahir Mamman, ya bayyana cewa za a ɓullo da wani sabon tsarin karatu na makarantun sakandare a faɗin ƙasar nan da watan Satumba na shekarar 2024. Wannan sanarwar ta fito ne a yayin taron da ake yi na shekarar 2024 ta haɗin gwiwa da Hukumar Shirya Jarrabawar Shiga Jami'a ta JAMB a Abuja. Ministan Ilimi Farfesa Tahir Mamman a lokacin bikin ya ce suna bakin ƙoƙarinsu don ganin an ɓullo da wani sabon tsarin karatu na makarantun sakandare kafin watan Satumba. Ya ƙara da cewa tun shekarar da ta gabata an fara yin garambawul ga tsarin karatun, kuma an shirya taron masu ruwa da tsaki a ranar 6 ga watan Agustan 2024 don kammala cikakken bayani. Mamman ya ce shirin shi ne a watan Satumba za a fara aiwatar da shirin a dukkan makarantu na gwamnati da masu zaman kansu. A kwanakin baya ne dai Hukumar Ilimin Manyan Makarantun Gaba da Sakandare ta ƙasa ta bayyana damuwarta dangane da taɓarɓarewar manyan makarantun sakandare a Najeriya. Ana kallon ɓullo da sabbin manhajar a matsayin wani muhimmin mataki na farfaɗo da fannin ilimin sakandare da kuma magance waɗannan matsaloli da aka daɗe ana yi. Shugaba Bola Tinubu ya amince da naɗin Mrs. Didi Esther Walson-Jack, OON, a matsayin shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya daga ranar 14 ga Agusta na 2024. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Chief Ajuri Ngelale, mai ba shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai. An naɗa Mrs. Walson-Jack a matsayin babbar sakatare na ma'aikatan gwamnatin tarayya a shekarun baya, kuma ta yi aiki a ma'aikatu da yawa. Sabon wanda aka naɗa zai karɓi muƙamin ne daga hannun shugabar ma'aikatan gwamnatin tarayya, Dr. Folasade Yemi Esan CFR, wanda zai ta yi ritaya a ranar 13 ga Agusta shekara ta 2024. Shugaba Tinubu, yayin da yake miƙa godiyarsa ga shugabar ma'aikata mai barin gado bisa riƙon muƙaminta, ya yi kira ga shugabar ma'aikata mai jiran gado da ta yi aikinta tare da gaskiya da kuma bin ƙa'idoji da dokokin na ma'aikatan tarayya. Duka-duka ƙarshen labarun kenan, ku tara da mu gobe idan Allah ya kai mu.